Wabarakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan muku bayani akan wani abu da idan ka yi zai ka iya, idan ya kasance ka yi wannan abun, to tabbas bidiyoyinka za su riƙa yaɗuwa a YouTube, kuma sannan a koda yaushe za ka riƙa samun followers. A rana za ka riƙa samun followers wanda ba ka yi tsammani ba. Kawai dai wannan step ɗin da muka yi, da muke son nuna muku, kawai shi za ka bi, da muke son muku bayani a kansa, kawai shi za ka bi daga farko har ƙarshe domin ka cimma wannan abubuwan. In dai kasance kana yin wannan abun ko da yaushe, kana yin shi kullum, kuma sannan ba ka yin fashin yin shi, to nan da nan za ka gani cewa kai ma ka shahara, ka samu mabiya sosai da sosai a kan TikTok. Ɗan uwa, idan wannan ne farkon wannan channel ɗin, kar ka manta kai mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Dan uwa, kuma sannan kar ka manta za ka iya ziyartar wannan website ɗin namu na munechat.com.ng domin tattaunawa da abokanka, domin shi ma community website ne wanda za ka iya zuwa kai chatting da dai sauran abubuwa, ka saka hotuna da bidiyoyi da dai sauran abubuwa a cikin wannan website ɗin namu na munechat.com.ng. Ok, mu koma cikin bidiyon. Ɗan uwa, abin da za ka bi shine nan, za ka iya zuwa ka saka bidiyo a kullum. Za ka iya saka bidiyo sau ɗaya. Ka saka bidiyo sau ɗaya, to ba lallai ka samu abin da kake so ba. Amma dai a ce a kullum idan ka tashi, kamar a ce ka tashi da safe haka, kana da ajiyayyun bidiyoyi waɗanda kake so ka yi uploading, ka yi bidiyoyi da yawa wanda kake son ka yi uploading a kan TikTok, to kai tsaye za ka iya uploading guda uku. Minimum ka yi uploading guda uku. To idan ka yi uploading guda uku, za ka gani cewa a ranar nan idan ka samu sa'a ma za ka samu subscribe 10 da dai zuwa dai abin da ya sama, 5 zuwa abin da ya sama. Amma dai wannan tsarin za ka iya bin shi ne ta hanyar idan ɗora bidiyo a koda yaushe, a kullum kana iya ɗora bidiyo, kana iya ɗora biyar, kana iya ɗora shida, duk yanda dai ka samu dama. Amma dai ya kasance cewa kullum sai ka ɗora, kullum sai ka ɗora, ba wai guda ɗaya za ka ɗora kullum ba. Ya kasance kullum za ka ɗora aƙalla sai kai guda uku a kullum. Shine nan za ka samu irin followers ɗin da kake so ka samu. Za ka riƙa samun followers wanda baka yi tsammani ba, wanda baka yi tsammanin za ka same su ba. To tabbas idan kai wannan kuma sannan abubuwan ka za su yaɗu zuwa YouTube. Kuma sannan kar ka manta da ɓangaren na hashtag. Hashtag shine nan ɓangaren nan da za ka yi tagging ɗin mutane a kan bidiyoyinka, ko in ce za ka yi tagging ɗin babban manya-manyan account, ko kuma in ce manya-manyan celebrity, ko kuma wanda aka fi bibiyar su, ko kuma kalmomin da aka fi searching a kan TikTok ɗin. Wannan hanya ita ma hanya ce mai muhimmanci. Za ka iya ganin wani bidiyon amma dai shi ya shahara, amma dai tabbas babu wannan tagging ɗin. Amma dai kai da yake ƙarami, to ya kamata a ce kai ka riƙa yin wannan tagging ɗin. Saboda menene? Saboda kai ma bidiyoyinka su riƙa yi recommending akan wa'annan bidiyoyin nashi. To ya kamata a ce ka kula da wannan, ɗan uwa. Abu na gaba akan TikTok shine nan, kai ma ka shiga TikTok ka kalli bidiyon mutane, ka yi following ɗin wasu, ka yi liking ɗin bidiyon wasu, to kai ma a haka bidiyon ka zai riƙa yaɗuwa zuwa ga mutane. Domin a haka duk wanda ka kalli bidiyon sa, to shi ma idan kai ma idan kana saka bidiyo, to za a iya yaɗa maka bidiyon ka gare shi, shi ma ya kalla. To ya kamata ace ka riƙa shiga kai ma kana kalla, kana yin following ɗin mutane a TikTok, domin kai ma a riƙa yaɗa masu bidiyoyinka, domin su ma idan wasu suna kallon bidiyoyinka, to tabbas su ma za a riƙa yaɗa maka bidiyoyinsu. Akwai wannan irin recommending ɗin nan da ke bin bidiyoyi wanda suke kallon bidiyon ka, su ma a riƙa nuna musu bidiyon su. Ya kamata ace ka riƙa shiga kai ma ka ɗan yi following, amma dai kai kasance cewa account ɗinka ba kai following ɗin kowa ba, kuma sannan kai kullum kana so ka sami followers, ya kamata ace kai following ɗin mutane da dama kafin kai ma ka samu followers. Yau ɗan uwa, idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna bidiyon nan alamar like. Idan kuma baka danna subscribe ba, kar ka manta kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.